Mun sake komawa kasuwar sayar da dabbobi da ke bayan kasuwar baje koli da ke nan jihar Kano, inda muka zanta da masu hada-hadar kasuwanci a gurin. Balaraba Sani ɗaya ne daga cikin ma'aji na ƙungiyar masu sayar da dabbobi da ke bayan kasuwar baje koli. Ya bayyana mana yadda farashin yake a yanzu da kuma da.
Gaskiya yanzu farashin da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Dabbar da za ka siye ta da misali kamar 300,000 ko 400,000, yanzu in aka ma lissafin ta tana kaiwa miliyan 1 da wani abu, miliyan 1, ya danganta. Ragon da da bai kuka siye shi naira 35,000 ko 50,000 ko 60 ba, sai ka ana kiran ɗari ɗari da. Yanayin kasuwan ne, abubuwan sun canja, ga kuma abincin da ake ba dabbobin shi ma sun ninka shi, ya ma wuce ma wai a ce wai ko tripling, ya wuce haka, sai dai ninkawa aka yi. Abin da kake siya 4,000, 3,500, yanzu 19,000, 18,000. Abin da ya ba a cewa komai kawai sai da Allah ya yi mana.
Shi ma Sadiq Yahaya Abdullahi, ɗaya daga cikin masu sayar da shanu a kasuwar, ya bayyana mana ƙalubalen da suke fuskanta. Insert.
Dan tun daga ranar da aka fara ɗaura dabbobi a wajen nan ake fuskantar ƙalubale na irin kamar rashin zuwan kwastomomi sosai da kuma irin hadarar da ake yi da ba irin ta ake yi yanzu ba. Dan kika yi la'akari da shekara 2 ba, idan kika zo wajen nan irin wannan ranar jajiberi, su za ki ga kowa da kowa, mutane da masu ɗaukan dabbobi da masu siyarwa da masu yara, shiga duk kowa ba a zaune yake ba, kowa ana da hada, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can. Amma yanzu ki kalli mutane a nan wajen sama da mutum 20, kowa gashi nan a zaune, yana zaune na tunanin me ma zai je yi zuwa anjima ko kuma dai wani abu da zai faru.
A ƙarshe shi ma Muhammad ya bayyana mana yadda dabbobin suke yin tsada har ma da kayan da suke amfani da su wajen kiwata dabbobin.
Da muna sayan buhun dusa 4,000, 5,000, yanzu ga ta nan 20,000 muke siya. Buhu ɗaya. In ka kwance ta yau gobe sun cinye. Ko ba ita kada yake sa ba, ana mix da sauran abubuwa da ƙaiƙayi da kowar wake. Ka gani? To ya za a yi?
Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Yunusa Musa a labaran Rahama.